Gidan Duniya duniya ne last one ma.
Shine mutumin da ya kasance mai ba mu haske a cikin wannan aikin. Allah ya mashi rahama saboda gaskiya.
Gidan Duniya, Gidan Duniya, Gidan Duniya shine wannan shahararren fim ɗin nan wanda ɗumbin masoya suke jira. To a yau dai gashi ana wani taro, taro ne na masoya kuma 'yan uwa da abokanan arzikin shi producer na wannan fim ɗin, wato Ambassador Nuruddini Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Wannan taro ne ake gudanarwa da za a ci a sha kuma a yi addu'a a yayin da masoya ke jiran fitowar wannan shirin. Za a fara sakewa 18 ga wannan wata, ƙarfe 8:30 a YouTube na Daza TV. To ku biyo mu inda za mu je mu ji daga bakin wa'annan 'yan uwa da abokanan arziki domin ji ta bakin su. Ni ne naku Abubakar Lawal, wanda aka fi sani da AS Lafazi na tashar Daza TV. Na gode.
A tashar Daza TV muke karuwa. Tashar Daza TV muke nishaɗantuwa. Shi ake kallo yanzu kowa da kowa. Ba mu ƙyale kowa ba.
Muhammad Yakubu Ismail Uzangi. Ni ne shugaban kafar Zarar Bunu. Wala mun ji daɗi sosai. Ka san ɗaya daga cikin ku in yayi abu a tsari na addini shine ku taya shi farin ciki lokacin da yake abun farin ciki. Idan ya shiga baƙin ciki, mu taru mu taya shi. Wannan ba Nura kawai ba ne, matasa ne. Ka Nuran ma baya wurin nan, amma ya kaga mutane sun cika, saboda in ni ban ci amfanin wannan fim ba da ake yi, wani nawa ya samu, in bai samu ba wani da na sani ya samu. Kada ka damu baka shiga ba ko baka shiga ba, in wani ya shiga an fara tafiya, kamar gidan mai ne, in dai kai haƙuri layi zai zo kanka. Muna farin ciki sosai da wannan lamari.
Sunana Alhaji Musa na Malam Bole. Ni ne production manager mai kula da shirye-shirye da tsare-tsare gaba ɗaya na wannan aiki, kuma ni ne mai Isyaku Nuruddin Daza producer na mai mataimakin producer. A su wannan taron shine idan Allah kai mu jibi za a fara nuna wannan shiri namu mai suna Gidan Duniya a Sera Movies da kuma Daza TV. So shine muka ce to bari mu yi amfani da wannan dama mu haɗu mu yi liyafa, mu gode ma Allah da ya ba mu iko, mu kuma nuna farin cikin mu ganin cewa za a fara sakan wannan fim. So alhamdulillah, na yi farin ciki ganin yadda na ga wannan aiki ya wakana, saboda mun kawo ƙwararru tun daga ɓangaren rubutu, directing, shirye-shirye, komai. We did everything according to yadda ya kamata professionally. So ina farin ciki da yacce makallata za su ji daɗin aikin da muka musu, kuma ina musu mai albishirin cewa wannan aikin sai sun ce kai an samu improvement fiye da da.
Sunana Hafsat Zaki, kuma a Gidan Duniya ni ce Hajiya Rayya. Eh, Hajiya Rayya wato wata mata ce, matar wani alhaji mai ji da kansa. Shi sanata ne, sannan kuma yana da wata mata a waje, wanda kuma Hajiya Rayya ba za ta iya haƙuri ba, saboda tana so ta tabbatar da cewa ta haɗa kan gidanta, tana zaman lafiya da mijinta, ba wai ta bar wata wadda ake kira Dija ta ƙwace mata miji. Eh, sako yana da muhimmanci gaskiya. Sakon da yake wato ƙoƙarin isarwa shine saƙon zamantakewar yau da kullum, irin matsalolin da muke samu wato a cikin anguwa, anguwoyi, kamar in ce local area, wa'inda mutane ba sa yawan kulawa da wa'innan matsalolin. Kaga za a samu gidan haya ne, an zo ma an ajiye dan 419, an zo an ajiye masu shaye-shaye, wanda dokar masu gidan, ko kuma in ce burin masu gidan, su ne kawai su samu kuɗin su ba tare da sun yi bincike wa suka kawo gidan ba, zai iya haifar da matsala ko ba zai iya haifar da matsala. Gaskiya a cikin wato akwai abin da nake tunawa, akwai wani scene da aka zo na wato ina ga kamar shine kusan fim na ƙarshe, scene ɗin na ƙarshe da wato Daushe ciyaman kenan da ya shigo da wani sabon ɗan haya, inda ya zo shi ma yana ƙoƙarin ya ci abinci, shi ma kuma ɗan hayan da aka kawo yana ƙoƙarin dole sai ya samu ya ci wannan abinci. To kaga akwai badakala kenan.
Sunana Bello Nuhu Bello, wanda aka fi sani da Marafan Zamani, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kano da reshen jihar Neja. Ya ce matakin role da na taka, ko in ce rawar da na taka a cikin fim ɗin Gidan Duniya, ni ne leading character, ma'ana ni ne jarumin cikin shirin. Isa wani mutumin kirki ne ta wani fuska, tantiri ne ta wani fuska, ɗan damfara na iska. Isa mutum ne mai fuska da yawa. Saboda fim ɗin ya bigi reshe yake da shi ta kowane sassa. So an gina labarin ne akan ta yadda mutum daga mutumin kirki yake rikida zuwa na banza, da kuma dalilan da ke sa ma na kirki ya zama na banza, da kuma dalilin da ke sa na banza ya zama na kirki. Eh to abin da ke sa ni farin ciki gaskiya ya fi yawa, don Baƙin cikin ba zai wuce in ce abu ɗaya ba ne, na farin cikin ya fi yawa, saboda komai an yi perfect. Abin da ne a tarihin jihar Neja gaskiya ba a taɓa yi ba, ba a taɓa ba. First in history shine aka yi mana wannan, tun daga kan fitanmu, daga komai mun yi shi cikin wadata, natsuwa, daga kan makwanci, abincin cinmu, komai gaskiya babu wani abu da muka nema muka rasa. Sannan mun yi aikin cikin tsafta da fahimtar juna ba tare da ana harassing, wannan na blaming wannan, wannan na blaming wannan ba. So kuma abin baƙin ciki shine mun kammala aiki lafiya, satin mu 2 muka bar Suleja, a yayin wasu daga cikin abokan aikin mu a hanyar su ta komawa gida suka gamu da wani ibtila'i na accident, inda muka rasa ɗaya daga cikin abokan aikinmu, wanda ba hakan muka so ba, amma kuma Allah ya yi hanyar tafiyarsa kenan.
Ya sunan shi?
Shine Ahmad Kafi Giwa, shine mutumin da ya kasance mai ba mu haske a cikin wannan aikin. Allah ya mashi rahama, saboda gaskiya.
Sunana Habiba, wacce aka fi sani da Humble a masana'antar Kannywood. Gaskiya Gidan Duniya fim ne mai cike da faɗakarwa da kuma darasi kala-kala. Gidan Duniya duniya ne, last one ma.
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah saboda wannan ci gaba ne wanda ba taɓa samu ba, ya zamanto ci gaba ne na farko a jihar Niger a ce an yi fim an ɗaura shi a babban gidan TV wanda a duniyar Hausa ana ji da ita. Ai alhamdulillah, nasara ma na farko babba shine Saira Movies tashar ne na Kanawa. Tunda aka buɗe wannan tashar, ɗan wani jiha bai taɓa ɗaura fim a cikin wannan ba sai iya su Kanawan, amma sai kasance ɗan jihar Niger shine farkon ɗaura fim ɗin shi a wannan. To ai alhamdulillah, ni am so happy da ce wannan ci gaba daga jiha na ne ya samu.
Sunana Comrade MB Mukhtar, ɗaya daga cikin critical stakeholder na entertainment industry a jihar Niger. To alhamdulillahi, wannan walima abin ci gaba, kusan zan iya cewa ba a taɓa yin wani abu makamancin haka ba, da a ce an yi wani fim kafin a sake shi a tara wato 'yan fim da ma'aikata da 'yan jaridu, a zo a zauna a yi walima, a sa albarka a wa'annan abubuwan da za a yi. Kuma idan muka duba yanzu Nura Daza, kusan fina-finansa guda biyu da ya dukkan fina-finai ne wanda suke masu faɗakarwa, suna da focus wanda kowa zai iya kallo. Kamar yin fim ɗinsa na addini, malamai da yawa sun kalli fim ɗin na addini na, kuma a fim ɗin na har yanzu tun lokacin da ya yi wannan fim ya sake shi har aka gama wannan episodes ɗin, ba mu ji wani malami da ya fito ya kushe abubuwan da aka gabatar ba da ya shafi addinai haka da sauransu. So yanzu kuma ga ya zo da wani fim na Gidan Duniya, wanda fim ne wanda ya ɗauko abubuwa da dama da ya shafi harkar zamantakewa na gidan duniya, harkar tsaro, a harkar zaman gidan haya da yadda ya kamata a yi ma'amala da sauransu a addinance, da yadda ya kamata mutane sa ido akan harkar tsaro haka da sauransu. Ya ɗauki abubuwa da yawa.
Sunana Abdullahi Muhammad. Alhamdulillahi, a duk inda zaka ga matasa sun yi zama haka, insha Allah za ga alheri za a tattauna. A wannan kuma bawan Allah Nuruddin Isyaku Daza da yake jawo matasa akan al'amura na ci gaba. Allah Ubangiji ya ci gaba da bashi ikon tallafawa matasa, kuma su matasan da yake jawowa Allah ya ba su ikon riƙe mashi amana, Allah ya mana jagora ga baki ɗaya.
Sunana Comrade Nazir Kabir Ahmed, ɗan autan Santrakin Kagara, abokin Nura Daza ta kowane fanni kuma ta kowane hanya a rayuwa. In ka ce na cikin farin ciki, wannan kuma wani magana ne da ya zo daga baya. Gaskiya abin da zan iya cewa, wanga farin ciki da nake ciki abu ne guda biyu zuwa uku. Duk da mun zamanto abokanan wasa tsakaninmu da Gwarawa da Fangawan Kagara, gaskiya Nura Daza dai ya goge mana hadda a ta wannan fagen. Shi ne farko da ya fara wallafa gidan TV nasa na kansa, wanda ya motivate matasa har suna sha'awa, aka koma wasu mara kafan social media din suka koma content creators nasu na kansu, suka haɗa kan microphone suna bin mutane suna tambaya.
Sunana Aliyu Isa, wanda aka fi sani da Babalugu, ni ne chairman na filmmakers na Suleja Emirates da Suleja Tafa Gurara. Ba wanda ya san baɗini sai zahiri. So a zahiri wannan yaro mutum ne wadda yana ƙoƙari wurin taimakawa matasa 'yan uwan.
Muhammad Sani Jeje. To gaskiya ni a farko ma ni a tarihi ban taɓa ganin mun yi wannan ba a jihar Niger. A tarihi dai ni da nake dai Kusan shekara 30 ina harkar, gaskiya ban ga inda muka taɓa haɗuwa irin haka muka zauna aka cewa an zo get together ne don murnan sakin wani fim, ba mu taɓa yi ba a jihar Niger, ba mu taɓa yi ba gaskiya. Kai har kanan ma ni da na zauna a Kano ne harkar fina-finai ban taɓa gani ba, sai dai a ce kawai za a shiga location wuri kaza, za a yi fim kaza, a kawo maka script. Wato a yankan kalli fuska ta ma ka san ina cikin farin ciki, saboda a yanzu ne yadda cewa jihar Niger ta yunƙuro yin wani abu, wani abin da muka daɗe sama da shekara 20 muna ta kokowa muga ana yi, to kuma mun gagara yi, mu da muke ɗan tsofaffin baya-baya. Yanzu matashi ya taso ya kuma jawo mu a jiki, ya ce ku zo mu tafi taron nan, saboda ya san muhimmancin mu, bai yada mu ba. Ai abu farin ciki ne.
Sunana Bala Adamu, wanda aka fi sani da Shagon Baso, kuma assistant director program na Sabo da Kaza Film Production Mina. A yanzu an samu ci gaba fiye da da, saboda ka san da rashin kayan aiki na damun mu na farko, na biyu kuma da tsibiri tsoma a taƙaice. Amma a yanzu Allah ya sa wanda yake da zuciyan yin abin, domin menene zuciya? Ka san akwai kuɗi, akwai mai kuɗi, akwai mai zuciya.
Wa kenan?
Nura Isyaku Daza. Sai Allah ya kawo mana shi, yana da zuciya kuma yana da niyyar cewa ya tabbatar da cewa ya ɗaukaka artist na Niger State. To mu alhamdulillah, a shekaruna wallahi wallahi tsakanina da Allah ina murna, ina kuma farin ciki.
Da farko suna Malam Husaini Yusuf Kuta. Na wakilci mai gidanmu ne Rodin Isa Kudaza a wannan taro da aka yi. Kamar inda kuka ji a bakunan mutane da kuka ma interview, wannan taro ne muka yi na gode ma Allah da dama da ya ba mu muka shirya watan fim ɗin Gidan Duniya, wanda za a fara sakewa ranar Lahadi mai zuwan nan idan Allah a watan YouTube channel ɗinmu na Daza TV da kuma Saira Movies. Fatanmu shine wannan fim ɗin da muka shirya ya samu karɓa wajen al'umma. Wannan babban dama ne ga matasan jihar Niger gabaki ɗaya, har da ma wajen jihar Niger, wanda in ka duba shekarun baya da an saba shirya fina-finai, aka zo daga baya aka ɗan samu koma baya. Gashi kuma Allah sake ba mu dama na dawa da wannan shirin fina-finai. Mun ba da dama ma matasa maza da mata su shigo wannan harkar nan namu na shirin fina-finai.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kun dai ga inda 'yan uwa da abokanan arziki suka yi gagarumin taro domin addu'a da kuma taya shi wannan producer, wato Ambassador Nuruddin Isyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa, murnan a shirye-shiryen ƙaddamar da wannan shiri na Gidan Duniya. To jama'a, saura ku, ina fatan kun shirya tsaf domin tarban wannan shahararren shirin nan mai suna Gidan Duniya, Gidan Duniya. Kada ku bari a bakku a baya. Kamar dai kullum, ni ne naku Abubakar Lawal, wanda aka fi sani da AS Lafazi. Ni na gabatar muku da shirin. Abba na Anguwan Daji ya taimaka wannan shiri ya zo muku. Nake cewa kada ku bari a baku labari. Na gode.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.